الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake samun damar haɗuwa a nan wannan wuri mai albarka, masallacin gidan marigayi Shehu Awak da ke nan birnin Bauchi, inda muke ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa, wanda ya dace da wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 5 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan uku, shekara 2025 miladiya. Kuma muna karatu ne a cikin Suratu Al-Hujurat. Jiya mun yi bayani na abin da lokaci ya bamu dama akan aya ta farko. Yau za mu kammala wancan bayani, sannan mu karanta aya ta biyu da yardar Allah. Aya ta farko ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya waɗanda suka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzonsa, kuma ku ji tsoron Allah, hakika Allah mai ji ne kuma masani. Mun yi bayani bayan tafsirin wannan aya, musamman yaya ake wuce gaban Allah ko a wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wadda Allah ya hana a cikin wannan aya. Mun yi bayanin cewa abin da yake nufi shine duk abin da yake hukunci ne na Allah, kuma Allah ne yake da iko na ya sa hukunci a ciki, to duk wanda ya wuce gabansa ya yi hukuncin irin wanda da shi ya kamata ya yi, to wannan ya wuce gaban Allah. Haka kuma duk abin da Allah ya shar'anta ya sa masa lokaci, to kar ka yi shi kafin lokacin, ka wuce gaban Allah. Duk wanda ya yi sallah kafin lokaci ya wuce gaban abin da Allah ya ce. Haka kuma azumi, duk wanda ya yi ba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba, shi ma ya wuce gaban Allah. Akwai da yawa daga cikin mutane da suke sakaci ko kuma suke ƙin yin biyayya ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta akan azumin Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqaddamu Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn. Kar ku rinka wuce gaban watan Ramadana ku yi azumi, ko ana gobe fara azumi ko ana jibi. Idan aka zo kusa da Ramadan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi saboda kar jahili ya haɗa shi da Ramadan. Idan kai azumi ana gobe azumi ba tare da wani dalili da shari'a ta yadda da shi ba, kamar wanda ya ɗauko wani azumi a baya, azumin kafara ko azumin ramuko, wannan duk babu laifi. Amma idan azumi ne haka kawai na nafila, baka ga damar yi ba sai da kaga ana gab da za a fara azumi, to wannan ka shiga gaban Allah kenan. Haka kuma Waɗanda suke yin sallah lokaci bai yi ba. Akwai da yawa daga masallatai masu sakaci da ladanai masu rashin kula, waɗanda za su iya kiran sallah kuma har a shiga sallah lokaci bai ba. Galibi wannan ya fi faruwa akan sallar la'asar da sallar isha. Galibi sallar azahar ba a yin ta yawanci sai lokaci ya yi, amma sallar la'asar akwai wurare da yawa da ba ruwansu da duba tsarin lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kai. Akimi salata liduluki shams ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Da kuma wa akimi salata tarafayn nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibuna sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Duk waɗannan ayoyi suna magana ne akan tsarin lokaci, lokacin azahar da la'asar. Akwai ta ka'ida da malamai suke ɗorawa akan yadda rana take tafiya domin auna sallar azahar da sallar la'asar. Wato dangane da auna inuwarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi sallar la'asar sai inuwar wani abu ta kai tsayin shi abin, hatta yasira dhillu kulli shay'in mithlahu, har sai inuwar abu ta yi tsayi ta kai tsayin shi abu. To galibin mutane ba sa la'akari da wani abu da ake ce zillu zawal, wanda wani hukunci ne a fiqihu da duk wanda ya karanta ya san duk malaman fiqihu ba wanda ya saɓani a kai. Akwai lokutan da idan rana ta fito daga gabas, idan za ta tafi yamma, to ba ta tafiya a seti a tsakiya, tana tafiya ne a karkace, ta yadda ko da ana tsakiyar rana ne ba za ka ga inuwarka ta ƙare kana taka ta ba, za ga tana tafiya ta gefe-gefe. Don haka rana haka za ta zo ta wuce, akwai sauran inuwa a gefe wanda bai ƙare ba. Wannan inuwar ita ake ce mata zillu zawal. Idan rana ta fito daga gabas, ai inuwarka kuma za ta kwanta ta yamma, haka ne ko? Idan kuma ranar tana ƙara haurowa, inuwarka kuma tana ƙara raguwa. Lokacin da rana ta zo tsakiya, ya kamata inuwarka kuma ta zo ƙarshen tsakiya, sai ranar ta wuce, inuwa kuma sai ta koma ta ɗaya ɓangaren. Haka ne suke yi ko? To akwai ta inuwa da ita ba ta raguwa a yawanci lokacin ashita. To ita wannan inuwar da take raguwa ɗin, idan ranar ta zo tsakiya, to ita inuwar daga inda ta tsaya kawai sai dai ta sake ci gaba, ba za ta ƙare ba. To idan mutum ya zo auna sallar azahar, sai kawai ya lura da cewa ai ga inuwarsa nan ta ɗan miƙe, bai tsaya ya lura da cewa ai inuwar da ta rage tun na wadda rana ta fito ne, ba sabuwar inuwa ce da ta fara bayan rana ta karkata ba, sai ya sallar azahar, sallarsa ba ta yi ba ai. Haka kuma idan aka zo sallar la'asar, sai ya manta da cewa inuwar nan da bata ƙare ba fa, akwai saura. Yanzu kuma sai ya ga kamar inuwarsa ai ta kai shi tsayi ko ma ta fi shi tsayi, sai ya auna ta a haka sai ya sallar la'asar ba tare da la'akari da cewa akwai inuwar da da ta rage wanda ita ba zai ƙirga da ita ba. To in yayi sallar la'asar, sallah zai yi sallah lokaci bai yi ba. To galibi waɗansu haka suke wannan ƙauyancin, ko dai jahilci na rashin karatu ko kuma tsananin ra'ayi kawai da gargajiyanci. To idan aka zo sai an yi la'akari da wannan inuwar da ta rage ɗin, sai an cire ta a lissafi ta yadda ta kai jikin ƙofar nan. To ya kamata ka yi lissafin wanda ta ƙarun ita kuma ka cire ta, kaga sai ta wuce ƙofar kenan. Ta yadda inda za ka kwanta a nan, inuwarka za ta ƙare a jikin ƙofar, a tsayinka ya ƙare a jikin ƙofar, amma akwai sauran inuwar da ya kamata a yi lissafin ta, kaga ya kamata ta ƙaru. To shi yasa mutane sai su riƙa yin sallah lokaci bai ba. Duk wanda ya wannan ya faɗa cikin wannan ayar, la tuqaddimu baina yadayillah, kar ku wuce gaban Allah da hukuncinsa, wa rasulihi, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hukuncinsa. Ina fata an fahimci wannan. To sai kuma sallar magariba, ita ma ana mata irin wannan sallar isha kai. Magariba kowa ya sanya faduwar rana take. To amma ita magariba idan ta yi, to kafin isha ta yi, akwai waɗanda su ba ruwansu, inda suka zauna suka ɗan yi fira an yi magariba, kawai sai a ce a tashi a kira isha, ba tare da la'akari da shin wannan da aka ce shafaƙi Wannan jaja ɗin da yake biyo bayan faɗuwar rana, shin ya ƙare ko bai ƙare ba? Kuma sallar isha ba za ta yi ba ila maghibi shafaq, har sai an kai lokacin da rana ko kuma sauran burbushin hasken jaja-jaja na rana ɗin nan ya ƙare, wanda shine ake cewa ashafaq. To duk wuce wannan da yin sallah kafin wannan lokacin wuce gaban hukuncin Allah ne. Ina fata ana fahimta. Haka kuma a wuce gaban hukuncin Allah ne, namiji yana neman mace, daga an sa musu rana kafin ai wane ne sai ya yaudare ta je fara taɓa ta. Wannan shi ma wuce gaban hukuncin Allah ne. Shine an samu yaro za a ce ɗan gaba da fatiha, ai ba a yi aure ba. Duk wanda ya yaudari mace ya ce mata ai idan an riga an ce an yi baiko ko an yi wane ne zai iya taɓa ta, wannan yaudara ce da kuma wuce gaban hukuncin Allah. Don mata ba ta halatta gare shi har sai lokacin da aka yi ɗaurin aure. Wannan ko ba ɗaurin aure ba ne. Ko da an je gidan iyaye an ce an baka yarinyar, kai kuma ka ce ka karɓa, wannan ba an ce an aurar maka ba ne, an ce an baka ne ka aura. Shi ne manufar shi wanda ya bakan. Inda za a tambaye shi me yake nufi, ya san ba auren maka yayi ba. Idan aurar maka yayi, me zai sa daga baya sai a ce to a sa ranar aure? Shi ranar kuma na me? Sannan idan dalili ya sa ka zo za ka rabu da ita, za ka ce na sake ki ko na rabu da ke? Rabuwa da ita kawai za ka yi ka tafi abinka, a neme ka a rasa. Sannan idan iyayen sun samu wanda ya fi ka, idan za a canza ka, ai ba cewa za a yi ka saki yarmu ba, kawai za ka ji shiru ne ka ji ana magana sa mata rana, ashe ba aure aka yi ba. Sannan idan ka mutu za ta gaje ka? Ko ita idan ta mutu zai gaje ta? Ai ko shi idan ya mutu ita ba za ta gaje shi ba. Wannan ya nuna cewa ba aure aka yi ba. Sannan idan dalili zai sa ta yi ciki, hankali ya tashi duka da shi da ita, ashe sun san ba aure aka yi ba. Wuce gaban wannan wuce gaban Allah ne. Duk inda hukuncin Allah yake, sai baka jira iya inda hukuncin zai fara ba, sai kai ka fara wani abu wanda shari'a da ta hana ka, to wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ake nufi da at-taqaddumu baina yadayillah. To sai kuma wuce gaban hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wuce gaban hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan ya fi fitowa fili akan bid'a. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, bai ce a yi ba, bai ba da authority akan wani zai iya yi ba, sai mutum ya wuce gaba gadi, sai shi ya kuma ya ce mutane su yi. Wannan shine at-taqaddumu baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rashin girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai ne Allah ya bashi lasisin jagorantar al'umma, ya sa su yi, ya hana su su bari. Duk wanda ya sa su yi wani abun da shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai da sa baki a ciki, to wannan shi ma yana so abin da Bahaushe ke cewa ya sa kafar wando ɗaya kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana so ya takara da shi kenan, sawa'un ya faɗa ko bai faɗa ba, abin da yake yi kenan. Domin duk wanda ya kirkiro wa mutane wani abu a addini ya ce wannan abun akwai kyau, akwai lada a yi, wannan abun yana nuna son Allah, ko yana nuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yana nuna aikin alkhairi, kuma Allah madaukakin sarki bai faɗa ba, annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba, to akwai alamar tuhuma a ciki. Kamar da Imamu Malik ya ce, duk wanda ya kirkiro wani abu a addini ya ce yana da kyau, kuma Allah bai faɗa ba, annabinsa bai faɗa ba, to kamar yana tuhumar annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa bai gama isar da saƙon da Allah ya aiko shi ba. Akwai wannan shi kuma ya manta bai faɗa ba, ko kuma ya ƙi faɗa. Kuma ko mutum ya rantse cewa ba haka yake nufi ba, ai ba abin da ka faɗa shi za mu yi la'akari da shi ba, abin da ka aikata. Duk wanda yake da wani a ƙarƙashinsa sai ya sa shi abu sai ya ƙi, sai zai na ta rantsewa cewa ni saboda alheri na ƙi, alhali kai kuma ka umarce shi ko kuma ka hana shi sai ya aikata, sai ya ce maka alheri yake nufi, ba za ka saurare shi ba, ba maganarsa za ka bi ba, aikinsa za ka bi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kowa ya yi wani abu a addini sai shi idan ya ce. Hadisi ne ya tabbata daga Nana Aisha, yana cikin Bukhari da Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amari namu na addini, abin da da baya ciki, mu ba mu san shi ba, to wannan an mayar masa kayansa, ba a karɓa ba. A riwayar Imamu Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad.
Duk wanda ya aikata aikin da babu umarnin mu akai, umarninsa shi da ubangijinsa, da sahalewarsa da koyarwarsa, idan babu a ciki, fa huwa rad, to wannan an mayar wa mai shi, ba a karɓa ba. Wannan yana nufi duk wanda ya kirkiro wani abun da babu shi a cikin addini, to ba zai samu lada a kai ba. Menene abin da mutum zai kirkiro wanda ba a so din? Shine abin da ake ce albid'a, kuma annabi ne ya sa mata suna. Ba malamai ne daga baya suka zo suka sa sunan bid'a ba. Bid'a annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya sa mata wannan suna. Shi ya faɗa a cikin hadisin da yake cikin sunan na al-Irbad ibn Sariya, ranar da ya wani dogon wa'azi, wata doguwar huɗuba, kusan wuni yayi yana wa'azi. To shine sahabbai har suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana wa'azi mai ratsa jiki, mau'izatan baligha, wajilat minha alqulub wa zarafat minha al'uyun. An yi ta kuka, sannan zukata sun girgiza, an ji tsoro saboda yana ta magana akan karewar duniya da maganar lahira. Duk wa'azin kenan, abun tsoro. To shine sai aka ce ya Rasulullah, wannan wa'azi naka yana kama da wa'azin mai bankwana. Kullum sai kana cewa ko bana nan kar ayi kaza, ko bana nan ayi kaza, kamar kana mana alamar bankwana ne. Sai ce to in dai haka ne ka yi mana wasiya. Shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ashe hakan ne, sai yi wasiyar. To wasiyarsa kaga tunda an ce kamar abu masu muhimmanci zai faɗa wanda bayansa yake so a yi la'akari da shi. Duk wanda ya yi dogon wa'azi sai aka ce to inda haka ne ka yi mana somarin wasiya. Shikenan sai ya faɗa. Sai ce wasiyar da zan yi muku shine na farko ku ji tsoron Allah. Ai wasiyar da tafi kowanne kenan. Usikum bi taqwallahi azza wa jal. Shine kuma abin da wannan ayar ta kare da shi. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ce ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Kuma ita ce wasiyar Allah ga mutanen farko da mutanen yanzu. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sannan ya ce wa sam'i wa ta'a, kuma ina muku wasiya ku riƙa biyayya, ku riƙa sauraron shugabanninku, saboda al'amuranku za su rikice idan ba shugabanci. Za a zauna lafiya idan akwai tsarin shugabanci. Idan babu tsarin shugabanci, to al'amuranku za su karye kuma ba za a zauna lafiya ba. In ba a zauna lafiya ba kuma addini ba zai samu ba. Don haka ku zauna ƙarƙashin jagoranci guda, shine wa sam'i wa ta'a. Sannan ku yi biyayya. Shugaban da aka naɗa muku ku ji kuma ku bi shi. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da shugaban da aka naɗa muku bawa ne ba habashi, a ce a kawo baƙin mutum a naɗa wa larabawa ɗan Afirka, ya ce ku yi masa biyayya. Babu nuna bambanci da kuma musguna wa shi shugaba wai saboda shi ɗan ƙabila kaza ko launi kaza ko yana da ƙasƙanci, in dai shugaba ne ku bi shi. Sai ya ce to, sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina kuma jan kunnen ku kar ku yarda da sabbin al'amura da za a kirkiro, saboda bayana za a yi ta kirkiro abubuwa, amma addini kan ya cika, ba abin da Allah ya umarce ni in isar da ban isar ba. Kar ku yarda da sabbin abubuwa da mutane za su riƙa kirkirowa suna baku, a ce muku kaza akwai falala, kaza akwai wacece, in ka zo ka karanta abu kaza ya fi daraja kaza, in ka zo ka yi sallah kaza yana da abu kaza. Duk irin waɗannan ya ce za a zo a yi ta yin su, ba sai ya tsaya yana lissafawa ba saboda suna da yawa. Ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a. Kaga wannan muhdatha shine abin da ke cikin wancan hadisin da yake cewa man ahdatha fi amrina hadha. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin duk abin da aka kirkiro shi to bid'a ce. Wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Wannan maganar kaga ya faɗa a wurin wasiya, dama sun saba ji idan ya zo zai yi wa'azi ko zai fara magana yana yin irin wannan, kamar yadda kuka je a cikin idan aka zo yin muqaddima malaman suna zaka ji suna karanta wannan. In ba malamin suna ba wanda yake yin wannan, saboda suna jin tsoron kar su ce bid'a bata ce kuma shi kuma zai faɗi bid'ar. Shi yasa ba sa yin muqaddima irin wannan. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi ne ingantacce cewa idan ya zo zai zauna za a yi ko za a ɗaura aure Ko zai yi wa'azi, duk wani abin da zai fara, to galibi ga abin da yake fara jawabinsa da shi, da shi yake introduction. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, har zuwa ƙarshe. A cikinsa akwai fa inna khairal hadi hadi Muhammad, mafificin, mafi alherin shiriya shine shiriyar da Muhammadu ya zo da shi. Shi yake faɗa da kansa, saboda kar daga baya wani ya zo ya kawo ta shiriyar ku karɓa. Shiriya ta ita ce shiriyar da tafi kowace. Sai ya ce kuma wa inna kulla muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro sabo bid'a ce. Wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Shi yake faɗa musu. Sannan yau a wasiyarsa kuma ya sake maimaitawa. Ashe maganar da yake faɗa magana ce mai muhimmanci da ta shafi rayuwa gaba ɗaya, ko yana nan ko baya nan. Yanzu yana nan, kullum in ya zo zai yi wa'azi sai ya fara da wannan, ya ce wa kulla bid'atin dalala. Yanzu da zai bar su kuma yana wasiya, shi ma ya sake cewa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. Wannan kalmar bid'a a bakin wa aka ji? A bakinsa aka ji, sallallahu alaihi wasallam. Amma wani baya so ya ji an ce akwai bid'a kwata-kwata, baya so ana faɗan kalmar bid'a sai ce kaji sun fara, ba sa son aikin alheri. Saboda duk wanda yake so ya kawo barna sai ya yi ƙoƙari ya gyara ta ta yadda za ta karɓu, sai ya mata package, ya yi mata fashion saboda ta samu ta karɓu. Amma addini baya buƙatar packaging. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi haka za a karɓa. Al'amuran duniya su ne ake da tsohon yayi sai a yi sabo, amma al'amuran addini kullum sabo yake. Ba wani abu na addini da zai yi datti balle ka kaɗe masa ƙura. Ba wani abin addini da zai zama ba ƙauye ballantana ka sabuntar da shi, ko ka birnantar da shi, ko ka zamanantar da shi. To wannan shine wuce gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin wannan ayar yake cewa idan mutum ya kirkiro wani abu sai ya ce wannan abun yana da kyau a cikin addini, sai ce to kamar tambayoyi, ba zai da ya amsa waɗannan tambayoyi ba. Idan kuma ya yadda ya amsa, to dole zai faɗi. Shin wannan abun alheri ne? Zai ce maka eh, alheri ne. Ko zai ce sharri ne? Idan ya ce sharri ne, tun daga farko magana ta ƙare ai. In kuma ya ce alheri ne, sai ka ce to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da shi? Idan ya ce maka manzan Allah bai san da shi ba, na ma magana ta ƙare, ka ce ni a bar ni da na manzan Allah, akwai alheri da yawa ban gama su ba ma balle in karɓi naka. In kuma ya ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da shi, sai ka ce to a nuna mu. Kaga ba zai iya nuna maka ba, saboda in dai har abu a cikin addini yake, to malamai na gaskiya sun zauna sun tantance shi tun daga zamanin sahabbai zuwa lokacin tabi'ai zuwa tabi'ut tabi'in. Duk abin da ya shafi addini in dai ingantacce ne, to an killace shi, an rubuce shi, an yi masa aikin da gurɓatacce baya shiga cikinsa. Ko hadisi ne kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai a ce to mu bincika mu ga me malamai suka ce, shin ya inganta ko ƙarya aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Don Annabi ya ce bayansa za a samu maƙaryata. To dole in an faɗi magana a tsaya a bincika ai. Za mu zo mu je a cikin wannan surar, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ko akan labarin wani ne wani ya zo ya fara gaya maka, to ka tsaya ka yi bincike. Ballantana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk magana mai muhimmanci ba yadda za a yi ana gaya maka a kasuwa kawai ka ɗauka, ai sai ka yi bincike. To ballantana maganar da tafi kowace magana girma ita ce a ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka ka nuna mana ina ya faɗa. Idan an samu shi ne ka ce wannan to dama ba naka ba ne credit din, dama na manzon Allah ne, shi ya ce ayi, magana ta ƙare. Idan kuma babu, sai ka bar masa kayansa, ka ce ka riƙe kayanka, ni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe ni. Ko kuma idan mutum ya kawo wani abu sai aka ce wannan abun yana da falala, duk wanda ya aikata abu kaza zai samu lada, duk wanda ya karanta abu kaza zai samu lada, har ma a faɗi adadin abin da mutum zai samu da falalolinsa. To nan shi ma sai ka tambaye shi, sai ka ce mishi shin Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abun ko bai saukar masa ba? Idan ya ce maka bai saukar ba, shikenan magana ta kare. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi wanda Allah ya saukar muku, wanda Allah bai saukar ba kar ku karɓa. Idan kuma ya ce maka Allah ya saukar, to shi kuma sai ka ce to yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ko dai ya faɗa ko kuma bai faɗa ba. Idan dai ya faɗa da za mu gani.
Ba akan ka za a fara gani ba, da malaman da waɗanda suka fi ka sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sun gaya mana. Idan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, to mun yi sabon annabi, shine kai kenan. Idan kuma ba sabon annabi muka yi ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ya ɓoye ya ki faɗa. Kai kuma yau sai Allah ya sa ka gane. Da dai sauran abubuwa da duk a fili za su fito. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Daga yau addinin ku na cika muku shi. Duk abin da mutum zai kawo ya ce addini ne, to ya kawo ne bayan addini ya cika. To idan abu ya cika kuma in kana zubawa me zai yi? Zubewa zai yi. Kwalaba ta cike, ko buta ta cika, ko bokiti ya cika, kuma ka kawo kana zubawa, zai zauna? Zai zube, ba zai taɓa karɓuwa ba. Shine fa huwa raddun ɗin. Addini ya cika, Allah ne ya ce ya cika. Sannan Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da na ga maka ka faɗa, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai manzo, duk abin da aka saukar maka daga Ubangijinka ka isar. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara jama'a ya ce, jama'a, hal ballagtu, na isar? Suka ce mun shaida ka isar. Mu ma shaidu ne cewa ya isar. Allah ma shaida ne, shi yasa ce Allahumma fashhad. Allah ma ya shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da saƙon da ya bashi. To idan ka ɗauka akwai wani abu sabo, to kana nufi ko dai addini bai cika ba, kai ne yanzu aka turo ka ka zo ka cika, ko kuma addini ya cika amma kuma abin da ka kawo ba za a karɓa ba saboda na cikin addini yana cike ya ishe mu. Saboda haka ɗayan biyu ne, kuma ba za a iya karɓar kowane guda ɗaya ba. Don haka bid'a ɓata ce. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a ɓata ce, to kowace bid'a ɓata ce, ba wata bid'a wai mai kyau. Inda akwai mai kyau da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu, to sai ya ware sai ya ce banda iri kaza, banda iri kaza. In dai kaga abu an kawo shi kuma addini, kuma ka ce ba bid'a ba ne ko ba ɓata bace, to dama ba bid'an ba ne. Sai dai idan mutum ne bai gane bambancin me ake nufi da bid'a ba, menene ba bid'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina, a cikin al'amarinmu, me al'amarinmu? Addini. Idan aka kawo sabon abu wanda ba a cikin addini yake ba, wannan ba bid'a ba ne. Saboda dama abin da aka hana kar a karo shine a addini, amma a rayuwa an fi son a ta kawo sabbin abubuwa. Irin yanayin da muke sutura a yanzu, da yanayin abun hawanmu, da yanayin gidajenmu, irin sa ne irin na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka Allah yake so ai ta kawo ci gaba a duniya, ai ta kawo sabbin abubuwa. Amma irin sallan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da na yanzu akwai bambanci? Babu. Azumi fa, zikirori fa, karatu, duka iri ɗaya ne, ba bambanci. Duk abin da ka gani ya zama sabo da ake yi wanda ba irin na da ba, to za ka samu yana cikin abin da ake ce al'adat ne, ba a cikin al'ibadat ba. Sannan ita kuma shari'a idan ta saukar da wani abu a matsayin ibada, sai aka ce a yi aiki da shi. To za a yi aiki da shi ne gwargwadon damar da aka samu. Hanyar damar yin aiki da shi ɗin, wannan bid'a ba ta shiga ciki, shine alwasa'il. A cikin ibada akwai almaqasid, akwai alwasa'il. Almaqasid shine ita ibadar tsagwaronta, amma almaqasid shine, ai, alwasa'il shine hanyar da za a isa zuwa ga ibadar. Hanyar da za a isa zuwa ga ibada asalinta al'ada ce, amma sai ta samu ladar ibada, amma ba ita ce asalin ibadar ba. Wannan bid'a ba ta shiga ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fi amrina, a cikin al'amarin mu. Yanzu aikin hajji, ibadar ita ce mai aikin, haka ne? Shine aikin hajji. Amma tashi daga nan ka isa aikin hajji, hajji ne? In ka zo dawowa fa, shi ma hajji ne? To duk hanyar da kai ka je hajji, wannan bid'a ba ta shiga ciki, saboda shi ba hajjin ba ne, hanyar zuwa hajji ne. To bid'a ba ta shiga cikin hanya. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in aka je aikin hajji a yanzu, da yadda ake jifan shaidan, da yadda ake dawafi, da yadda ake sa'ayi, da yadda ake Arfa, akwai bambanci?
Babu. Amma da ya tashi daga Madina zai je Makka, kai ma yanzu in ka je daga Madina in za ka je Makka, irin tafiyar da ya irin ta za ka yi? Shi a me suka je? A raƙuma. Ku kuma yanzu fa a mota da jirgi. Wannan hanya ce, bid'a ba ta shiga ciki. Yanzu idan ka tashi za ka je masallacin Juma'a, da me kake tafiya? Keke, babur, mota da sauransu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da me yake zuwa masallaci? Da kafarsa. Hanyar zuwa din shi yasa wanda Annabi ya gan shi ya zo a raƙumi ko a doki ba zai ce kai ni fa kafa nake zuwa kai ma. To a sai wasa'il, bid'a ba ta shiga ciki. Kuna fahimta da kyau? Karatun Alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi karatun yadda ake karanta akwai bambanci da zamanin yau da za a karanta Qur'ani wa ratilil Qur'ana tartila, a karanta da tajwidi, karatu mai kyau, a yi karatu a gaban malami, duk wannan ya bambanta. Irin yadda aka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake. Amma hanyar karantarwar iri ɗaya ne da irin na zamaninsa. A zamaninsa ya amfani da allo, yanzu allo bidi'a ne. Hanyar da za a yi karatun za a iya amfani da allo. Wanda ya rubuta a mushaf haka kawai ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta, wannan bidi'a ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa karantawa a littafi ba. Hanyar ce ita ko shine karatun. Yanzu ka ɗauki mushaf kawai ka riƙe haka sai baka yi komi da shi ba, kana da lada? Baka da lada kawai don ka riƙe Ƙur'ani haka har sai ka karanta. Don haka wannan hanya ce da wanda ya karanta, da wanda ya cire Google ɗinsa, da wanda ya sa Google, waye ya fi lada? Duk ɗaya ne. Wannan duka hanya ce. Kuna fahimta ko? Haka idan yara za su yi karatu, da wanda ya karatu shi kaɗai a gaban malami, da wanda suka zauna a aji ana musu ƙari suna karɓa tare, wannan duk hanyar koyarwa ce, wannan wasila ce. Bid'a ba ta shiga cikin wannan. Da waɗanda suka yi karatun allo da daddare ana ƙona ana sa wuta, da waɗanda suka yi da fitila, da waɗanda suka yi a aji, akwai bambanci? Ba bambanci. Wannan duka hanya ce. Hanyar da zaka zaburar da ɗalibai su yi karatu hanya ce. Akwai wanda za a zaburar da ɗalibai su yi karatu ta hanyar a ce akwai jarabawa kafin ka yi graduating. Wannan bidiya ba ta shiga ciki saboda ba shine asalin karatun ba. Hanyar da zaka sa wa yara su yi gasa hanya ce da zaka sa yara su yi ƙoƙarin zaburarwa akan karatun Ƙur'ani, ba shine asalin ibadar ba. Don haka wannan ma bidiya ba ta shiga ciki. Hanyar da zaka sa a yi musabaka ko ka sa price ka ce wanda ya ci zaka bashi kaza, wannan duka babu komai a ciki saboda wasa'il ne ba maqasid ba. Da ɗalibin da yake musabaka da ɗalibin da baya musabaka, waye fi lada? Babu. Wanda ya fi aiki da shi shine ya fi. Don haka wannan duka duka wayannan wasa'il ne. Jama'a ana fahimta da kyau? Don haka abin da ake nufi da bid'a shine asalin aiki tsagoronsa wanda za ka ce a aikata, kuma in an aikata akwai lada, ko ma har ka ƙirga adadin ladan. To wannan shine bid'a. Duk abin da ba irin wannan ba, ba shine bid'a ba. Idan kuma ka kirkiro din kace akwai lada, to da kai da ka aikata, da kai da ka faɗa kai, da wanda ya karɓa ya yarda ya aikata, duk tafiyar kuɗi duk kuna cikin ɓata ne. Shine ma'anar kullu bid'atin dalala, sannan wa kullu dalalatin finnar, kowace ɓata tana cikin wuta. Cewa da ya kulla dalalatin finnar yana nufi ita ɓatar ce take cikin wuta, ba kowane mutum ne a ɗaiɗaiku daga ya aikata abu na bid'a sai ka ce shi yana wuta ba. Ba ka hadisin yake nufi ba. Ba ka samun mutum don yana bid'a. Akwai mutumin da zai aikata wata bid'a, kamar yadda malamai suke cewa idan niyyarsa mai kyau ce, to Allah yana iya bashi lada akan wannan kyan niyyar, amma Allah ba zai karɓi aikin ba. Amma ita niyya tana da girma da cewa Allah asalin bauta yana so ya zama akwai kyakkyawan niyya a ciki. Akwai wanda zai aikata aiki mai kyau na sunna, idan niyya bata da kyau sai Allah ba zai bashi lada ba. Akwai kuma wanda zai aikata aiki na bid'a, niyyarsa tana da kyau, saboda rashin sani ko uzuri da yake da shi, ko ya faɗi wani abu sai kaga Allah ya bashi lada a kai. Bari ba da misali don wannan ya fito fili. Akwai malamai da yawa waɗanda suka yi kurakurai a wajen sharhin hadisai ko a wajen tafsirin ayoyi. Wannan ayar ba haka ya kamata a fassara ba.
Wannan hadisin ba haka ya kamata a fassara ba, amma da yake ɗan adam ne. Akwai littattafan tafsiri da yawa, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Alusi, al-Imam az-Zamakhshari, duk waɗannan malaman za ka samu akwai ɗansu ayoyi musamman akan siffofin Allah da za ka samu akwai kuskure da suka yi. Ai ɗan adam ne, amma zai sa kai musu addu'a, ba za ka la'ance su ba. Wannan maganar tun da ba annabi ne ya faɗa ba, bid'a ce, amma Allah zai kama shi da laifi? A saboda shi manufarsa ita ce ya karantar da al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yanzu ni inda zan karanta muku Qur'ani in yi ta yi har a gama, dole akwai wata rana da zan iya kuskure, tunda manufata mai kyau ce don in karantar ne ba don in batar ba. To duk abin da na yi koda na kuskure ne, shine faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallama, idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran. Idan mai hukunci yayi sai yayi daidai, za a bashi lada biyu. Wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajr. Idan kuma yayi sai yayi kuskure, za a bashi lada. Wannan da yayi kuskuren ai ba daidai ba ne, kuma za a bashi lada guda. Ashe wannan akan kyakkyawar niyyarsa ne ake bashi lada. Ba wai ina nufi yan bid'a za a tara saboda niyyar tana da kyau a ta raba musu lada ba, ba haka nake nufi ba. Niyyar tana jawo wa mutum ya samu lada ko da akwai kuskure, idan Allah ya san a cikin zuciyarsa mai kyau ne. Amma Allah ya san wanda shi kuma zuciyarsa niyyar ya batar da mutane ne, wannan daban, Allah ne yake hukunci. Don haka baka samun wane ka ce wane dan bid'a ne, dan wuta ne. Kuna fahimta da kyau? Wannan asalin hukuncin yana ga Allah ne. Kai dai ka kaya wa mutane cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba, wanda ya aikata ya fada cikin kaza, amma wane yanzu shi hukuncinsa har ka karasa, to Allah kuma ya zo me zai yi tun da kai har ka karasa? Ba a karasa hukunci, Allah shine mai yin hukunci. An fahimci wannan da kyau? A cikin sharhin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai hadisai a cikin abin nan fassarar Imam Nawawi a cikin sharhu Sahih Muslim, fassarar al-Imam al-Qurtubi a cikin al-Mufhim, fassarar Imam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda waɗansu in suka zo sai su ga ya faɗi wata magana wanda take tawili ne akan sifofin Allah, sai a ce to condemn gaba ɗaya. Wannan ma jahilci ne. Shi manufarsa a lokacin da yake rubutawa, yanzu misali hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana saukowa zuwa saman duniya a cikin kowane dare a ƙarshen daren. Idan ka samu irin waɗannan hadisan zaka samu za su iya tawilinsa. Wannan tawilin bid'a ne ai, saboda ba haka magabata suka yi ba, amma kuskure ne a matsayinsa na ɗan adam, sai ka ce aikinsa ya ɓaci. To Allah zai iya bashi lada akan wannan, saboda babin idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajr. An fahimci wannan? Ba na nufi cewa masu bid'a za su samu lada, ballantana wani ya je ya ɗauka ya je ya ƙara gaba, ba haka nake nufi ba. Amma idan mutum ya yi ijtihadi da manufa mai kyau, ko da abun kuskure ne kuma ko da abun zai iya fassaruwa a matsayin bid'a, amma Allah ya san manufarsa mai kyau ce, Allah zai bashi lada. An fahimta? Irin wannan ne wasu suka yi ta ɗauka akan manganun Sheikhul Islam da ya ce mutane suna iya yin taron maulidi kuma a iya ba su lada, saboda irin wannan manufar yake nufi. Amma ba wai yana nufi maulidi akwai lada ba, ba yana nufi yan maulidi suna samun lada ba, ba haka yake nufi ba. Ina gane wannan, ana fata an fahimci wannan. Shine ma'anar wa qad yusabu fa'ilul bid'ati bi qasdihi idza akhlasa an-niyyata fi qasdihi. To amma wannan kuma la yadullu ala anna amalahu yuqbal, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. In ka ce ma'anarsa shine za a karɓa, to ya zaka kuma da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa huwa raddun, an mayar masa? Jama'a mun fahimta? Haka wannan duka bayani ne akan kar a rinka wuce gaban Allah kuma kar a wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aiki ko a cikin magana. Ana iya wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ko a cikin magana ko a cikin aiki. A cikin magana da aiki ne yana iya zama a cikin aƙida, yana iya zama a cikin ibada. A cikin aƙida shine misali abin da ya shafi siffofin Allah. Mutum ya zo ya faɗi waɗansu maganganu waɗanda ba haka ba ne siffar Allah take. Allah Maɗaukakin sarki yana da siffofi na kamala kuma ya faffaɗe su a cikin Alƙur'ani. Duk abin da Allah ya faɗa haka za ka yi imani da shi kuma ba tare da ka yi tawilinsa ba, sai ka bar shi ka fassara shi a haka, sai ka wuce. Ƙwaƙwalwarka ba za ta iya suranta yaya yake ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki iya abin da ya faɗa shi kaɗai muka gane, abin da bai faɗa ba mu ba za mu iya sharhi a kansa ba.
An fahimci wannan? Shine Imamu Ahmad da sauran magabata suke cewa amir ruha kama ja'at, yanda suka zo haka za ku karanta, haka za ku fassara, haka za a gane kuma ku wuce ba tare da yin ƙarin bayanin fashin bakin yaya yake ba. Ba za ka iya sanin kwakwafwa Allah ba. Wala yuhituna bihi ilma. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san mutane gaba da baya, amma su kuma mutane wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba abin da za su sani sai abin da Allah ya so. To dan abin da Allah ya faɗa wanda ya so a sani, in ka zo ka faɗe shi a haka kuma ka wuce, shine amir ruha kama ja'at. Bid'a ce mutum ya zo ya ce zai yi ƙarin bayani ta fuska biyu. Ta fuska farko ita ce at-tamthil, shine mutum ya ce zai kwatanta wa mutane don su gane, sai musu misali da wani abu, sai ce iri kaza. Kamar yanzu Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce yana da hannaye guda biyu, sai mutum ya ce kamar yadda hannunka yake. Wannan shine at-tamthil. Waɗansu 'yan bidiyan haka suke yi. Shi wannan kashi biyu ne. Wanda ya haka da manufar yana kwatanta Allah da wannan abun, wannan kafirci ne, saboda ƙaryata Alƙur'ani ne. Allah ya ce laisa kamithlihi shay. Ballantana waɗanda suke kwatanta Allah da sauran halittu, ko su ce Allah ya shigo cikin halittu, ko a ce wani ma Allah ne, wannan ma duk kafirci ne tsantsa. Da waɗanda a cikin su kuma ba tamthil suke ba, tawili suke. Tawili kuma shine a bankare maganar, a juya maganar. Ba za a ce ta yi kama da ta wani ba, amma kuma za a ce wato ma'anar da kake ji a zahiri ba haka take ba. Allah ya ce na da hannaye biyu, sai ka ce ba hannu ake nufi ba, ana nufi albarka. Allah ya ce yana da hannu biyu, sai a ce a'a ba hannu ake nufi ba, saboda in ka ce hannu zai zama kamar irin namu, don haka ana nufi ni'ima ne da kyauta. Wannan duka tawili ne. Tunda Allah ya ce hannu, ka ce hannu, sai ka wuce. Ba wanda zai rikice don an ce Allah yana da hannu biyu, sai mutum ya rikice ya ce sai ya fara tunanin irin hannun kansa. Saboda idan an ce kiyashi yana da hannu, ai ka yadda, amma irin naka ne? Ba za ka tsaya kana ce ƙarya ne kiyashi da ƙuda bai kamata a ce su ai ga hannu kan nan. To yaya halittun Allah baka kwatanta su da kanka ba, sai shi Allah ka ce za ka kwatanta da kanka? Kana ganin mutum ya fara wannan, dama wani ya taɓa rikita shi ne. Amma in aka bar ɗan adam a asalin fitratan lahi lati fatara nasa alaiha, ba wanda za a gaya masa wani abu na siffar Allah ya tsaya yana tunanin wai zai kwatanta da kansa, ya san Allah ya fi ƙarfin shi. So da in ka ce idan an ce hannu zaka tuna naka, ai an ce Allah yana da ilimi, kai ma kana da ilimi ai, me yasa baka tuna naka? Ai an ce Allah yana ji, me yasa baka tuna irin naka ji din? An ce Allah yana gani, nan ai ba wanda ya musu akai, kowa ya yarda Allah yana gani, me yasa baka tuno irin naka ganin ba? To tunda baka kwatanta da naka ba, da aka ce hannu kar ka kwatanta da naka, da aka ce ido kar ka kwatanta da naka, da aka ce ya daidaita akan al'arshi kar ka kwatanta da naka. Kai daidaitonka shine ko ka zauna, ko ka kwanta, ko ka tsaya, ko ka sunkuya, ko ka tsuguna, shine naka. Ubangiji nasa duk ba irin wannan ba ne, laisa kamithlihi shay. Shikenan sai ka zauna lafiya. Ina fata an fahimta. Idan aka zo ɗora dabbobi akan mota za a yi lodi, sai aka ɗora, sai dabbar ta zauna. Wanda yake ƙasa zai iya ce mu tafi, ta daidaita, za a iya tambaya aiko? Sai aka ce eh ta daidaita. Kai direba ka daidaita? Eh direba ya daidaita. Zaman da direba ya da zaman da akuya ta yi a baya iri ɗaya ne, amma akwai wanda bai daidaita ba, ko ya daidaita amma ba iri ɗaya ba ne. Kuma lokacin da aka ce masa tinkiya ta daidaita, bai tsaya yana kwatanta wani irin daidaita ta yi, to sai akan Ubangiji ne da ka tsaya kana wannan tunanin. Da ka wuce cewa ya daidaita akan al'arshi tun da ya faɗa, shikenan magana ta ƙare, kuma ba sai ka tsaya kana tuna wace irin daidaita ba. Imam Malik haka ya nuna mana. Al-Imam Malik ibn Anas ana cikin karatu sai wani ya ɗaga hannu ya tambaya, sai ce an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, ya daidaiton yake? Sai Malik ya ce alistiwa ma'lum, in an ce daidaito ko ya san me ake nufi da daidaito, don ka bar shi a yanda Allah ya faɗa, daidaito daidaito ne. Wal kaifu majhul, amma yaya irin nasa yake wannan ba a sani ba.
Wal imanu bihi wajib, kai imani da shi a yadda aka faɗa wajibi ne. Wasu alu anhu biɗa, biɗa ce kace zaka yi tambaya ya yake. Saboda ba mu saba jin malaman mu ko magabata haka suke yi ba. Sai ce a fitar masa da wannan mutumin, baya son marasa ladabi. Haka aka kore shi, saboda ya daɗe yana koyarwa ba wanda ya taɓa irin wannan tambayar. Domin in ana magana akan Allah ba a sa hankali. Allah ya fi ƙarfin hankalinka. Ta yaya shi ya halicci hankalinka kuma hankalinka ya iya gano shi? Ai ba zai iya ba. Muna yin imani da Allah ne da abin da Allah ya faɗa kawai. In ya faɗa mun yarda, in bai faɗa ba ba mu sani ba, sai mu shiru kar mu faɗi komi akan abin da Allah bai faɗa ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ya ce yana daga cikin mafi girman laifi ku faɗi abin da ba ku sani ba game da Allah. Kuna jin wannan dogon bayani? Sannan muka ce akwai kuma tawili akan ayoyi. Shi at-tamthil kafirci ne, shine ka kwatanta Allah da wani. Kamar waɗansu da zaka ji ko a waƙoƙinsu ko a maganganunsu, ka ji suna ce ai wane ma kamar yadda Allah yake shi ma haka ne. In an je aljanna ma sai su wane sun ce kaza, sai su wane sun ce kaza. Irin waɗannan maganganun duka na banza, maganganu ne na tsantsan kafirci. Sannan sai kuma wanda suke yin tawili. Tawili shine a juya fasarar. Kamar yadda na ce akan hannu sai a ce ni'ima ake nufi. To wannan shi kashi biyu ne. Idan wannan kalmar da aka faɗan ba za ta iya karɓar wannan abin da aka yi tawilin da shi ba, to shi ma kafirci ne. Kamar waɗansu da Allah ya ce Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, sai su ce ma'anarsa Ar-Rahmanu ala al-arshi istaula. Ma'anarsa shine Allah ya yi mamaya ne, Allah ya mamaye al'arshi. Kamar yadda za a ce an yi juyin mulki, an yi mamaya, an ƙwace ƙasa kaza, to haka Allah ma ya yi wa al'arshi. Kaga wannan kafirci ne. Ai baka yin mamaya sai abin da da ba naka ba ne sai ka ƙwace. Haka ne? Allah kuma akwai abin da ba nasa ba ne? Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah shine ubangijin al'arshi, shine mai shi. Haka ya daidaita akan kayansa ne. Akwai kuma wanda suke yin tawili amma ma'anar za ta iya karbuwa, sai dai ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ba haka magabata suka faɗa ba. To wannan shi ba a ce kafirci, sai dai a ce biɗa ne. Shine irin tawilin nan da zaka ga waɗansu cikin malaman ash'ariya suna yi wa siffofin Allah, akan maganan hannu a ce ni'ima, akan maganan sauka, akan maganar irin waɗannan. Wannan shi ba a ce masa kafirci, sai dai a ce fassara ce ta biɗa, kuskure ne malamin yayi, sai a yi masa addu'a Allah ya gafarta masa, shikenan sai a wuce, kai kuma sai ka ɗauki daidai ɗin. Amma baka ce zaka watsar da littafin ko ka watsar da karatun. In ka ce dole sai ka ji ya zama 100%, to duk duniya ba mai 100%, kowa ma yana da kuskure. Ina fata an fahimci wannan. To biɗa kenan akan aqida, sai kuma biɗa akan ibada. Biɗa akan ibada shine na aikace aikacen da muke yi. Wannan ibada ko ta zama qauliyya wanda muke faɗa, kaman tasbihi, kaman zikiri, kaman karatun Qur'ani. Duk wanda ya kirkiro wani irin wanda ba a san shi ba a cikin addini, ko baya da sahalewa irin ta shari'a, to wannan shi ma ba karɓaɓɓe ba ne, shi ma fa huwa raddun. To sai kuma a aiki, wannan aiki din sawa'un wanda za a yi da gaba ne, a kirkiro maka wata irin sallah wadda babu ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa a yi ta ba, ko a kirkiro maka tsarin yadda za a yi sallar da tsarin raka'o'inta wadda babu ita a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a kirkiro maka wani abu, wani biki na musamman wanda da babu shi a cikin addini, bukukuwan addini kuma duk an san adadin su, kuma a ce maka wannan shi ma zai samar da lada. Duk waɗannan biɗa ce akan aiki. Kuma in kun lura da kyau a bayanin da na yi, ba wasa'il ba ne, makasid ne. Inda wasila ce, shikenan sai a ce ba biɗa ba ce, in hanya ce da za ta kai ka ga wata ibadar mai zaman kanta. Amma idan ita ce ibadar, in ka yi ta akwai lada, daga nan an tsaya, to wannan shine inda biɗa take shiga. An fahimta ko? Wannan bayani duka a taƙaice ne, saboda bayani akan biɗa karatu ne mai faɗi, wanda kuma ana samun Shi kansa akan fassararsa ma ana samun tawile-tawile da yawa, shi yasa za a yi ta riƙe ta kwakwalen mutane. Amma ku tsaya akan faɗin Ubangijinku da annabinku sallallahu alaihi wasallam. Ubangijinku ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da waɗansu ne da ba Allah ba da suke musu shari'antar addini ba irin yadda Allah ya ba da izini ba? Duk wanda ya zama ka riƙe shi ya gaya maka ko ya shar'anta maka wani abu ba Allah ne ba da izini ba, wannan ya zama ka riƙe shi kamar wani abun bauta ne. Allah ne ya faɗa. Sai kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisin, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Ku riƙe wannan maganar annabin ku ce sallallahu alaihi wasallama, ku riƙe kuma maganar sa ta cewa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, kowace bata tana cikin wuta. Wannan duka annabin ku ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Duk maganar da za a yi inda za a zagaya wannan fassarar bata fita ba, to kawai ku bar musu kayan su, ku ku riƙe iya abin da ya zo muku daga Ubangijinku. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. In kuma annabinku ne sallallahu alaihi wasallama, shi da kansa ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, duk abin da ni na umurce ku da shi ku yi iya yadda za ku iya, wa ma nahaitukum anhu fantahu, duk abin da na hane ku kuma ku bari. Abin da ku duk ya faɗa, koyi da malamai, kuma ka rinka koyi da malamai da suke bin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ko karanta Ahlari, wannan shine asalin shari'a. Yaya za ku gane? Shine wanda kullum a kiransa in ya zo sai ce abi Allah, abi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda za ku ji a cikin kiransa ba Allah da manzan Allah yake mai da hankali a kansu ba, za ka ga yana mai da hankali akan falolin waɗansu, abi wane, abi darajar su wane, a ga darajar su wane, kullum tallansa akan darajar wasu ba darajar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba malamin sunna ba ne. Ku bar waɗanda suke bin sa su bi shi, ku ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan mun nan idan mun mutu ba wanda za a tambaye shi a kabarinsa ya labarin malam wane, ya labarin wali wane. Abinda za a tambaye shi shine man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wane ne Ubangijinka, wane ne annabinka, menene addininka? Abinda za a tambaye mu a kabari kenan. Ba wanda zai tambaye ka wane, ko wane ne shi. Ko Sayyidina Abubakar ba za a tambaye ka ba, ballantana wani malami. Akwai wani malami da zai kai matsayin Sayyidina Abubakar? Duk wanda kaga yana ta maka tallen waɗansu ana ta kururuta su, ka bar musu, kar ka zage su, ka bar musu kayan su su riƙe, kai kana da naka, shine Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan an je lahira ma abin da Allah zai sake tambayar ka kenan, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Allah ya ce ranar da Allah zai kira mutane sai ce me kuka amsa wa manzanni da suka kira ku? Allah ba zai tambaye ka me kuka amsa masu wane, su malam wane, su wane ne, me kuka ce akan su, a'a, me kuka ce akan manzanni na. Manzanni nawa ne Allah ya aiko mana mu? Na tambayar ku, manzo nawa Allah ya aiko mana mu yanzu a wannan al'ummar? Guda ɗaya ne, shine wa? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in Allah ya tambaye ka waye annabinka, wa zaka faɗa? Shi kadai zaka faɗa, ba ruwanka da wani, kowaye ka bar shi. Idan yayi mai kyau ya karata a can, in yayi mara kyau oho, yadda za a titsiye ka a tambaye ka wa ka bi, shi ma za a titsiye shi a tambaye shi wa ya bi. To haka da kai da shi duk ɗaya ne. Kar ku bari a muku barazana akan waɗansu suna da darajoji, suna da kaza, suna ka bar su da darajojin, amma kai ka riƙe na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, kar ka zagi darajojin su, su ta riƙewa, amma kai ka tsaya akan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ishe ka. Shi ko darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta hanyar zaƙin baki ko kururutawa yake ba, menene Annabi ya ce ai aiki da shi. Wannan shine ma'anar la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kar ku wuce gaban Allah, kar ku wuce gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah akan yin haka. Inna Allaha sami'un, Allah yana jin ku duk abin da kuke faɗa. Alim, kuma Allah yana sane da duk abin da kuke aikatawa. Wannan da ita ne muka kammala da aya farko, sai karatu na biyu kuma na gaba za mu shiga aya ta biyu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.